Rasha da Ukraine na ci gaba da zargin juna kan yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki 3 da suka cimma. Fasinjojin ƙasashen Turai da na Amurka da suka makale a jirgin shaƙatawa na MV Hondius za su koma gida. Sojojin Najeriya sun yi ikirarin kashe mayaƙan ISWAP a akalla 50. Rundunar sojan Najeriya ta sanar da hallaka mayaƙan ƙungiyar ISWAP sama da 50 a yayin wani samaman da ta kai a yankin arewa maso gabashin ƙasar da ke zama tungar ƙungiyoyin masu ikirarin jihadi da tayar da ƙayar baya. Rundunar ta ce ta yi nasarar ne a yayin mayar da martani mai zafi kan mayaƙan da suka ƙudiri aniyar kaiwa dakarun ta hari a sansani na 27 da ke garin Bunigari a jihar Yobe. Kana kuma dakarun na sojan Najeriya sun yi nasarar kwato makamai masu ɗimbin yawa tare da wallafa hotunan wasu masu tayar da ƙayar baya da aka karkashe a shafukan sada zumunta. Sai dai kuma dakarun ba su bayyana adadin sojojin ƙasar da suka kwanta dama ba a yayin gumurzun da ƙungiyar ISWAP, ko da yake wata majiya da bata so a ambaci sunanta ba ta tabbatar wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP da cewa an ga wasu motocin jigilar marasa lafiya sun kwashi gawarwakin sojojin da suka rasu. Yaƙin ta'addanci da na daga cikin dalilan da suka kashe akalla mutane 40,000 a Najeriya, a inda wasu fiye da miliyan 2 suka gudu suka ƙaura daga gidajensu, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Gwamnatin mulkin sojan Nijar ta soke lasisin yada duk wasu shirye-shirye na wasu kafafen yada labarai na ƙasashen ƙetare, galibi na Faransa, bisa abin da ta kira ƙoƙarin tayar mata da zaune tsaye a cikin gida. A cikin wata sanarwar da aka karanta a kafar yada labaran gwamnati mallakar ƙasa ta RTN, gwamnati ta ce matakin ya shafi tashoshin France 24 da TV 5 Monde da TFN da Jeune Afrique da kuma tashar RFI da sauransu, saboda shirye-shiryen da suke wallafawa na kawo wa 'yan ƙasar rudani tare da haifar da mummunan haɗari kan batun tsaro da zaman lafiya. Kazalika matakin ya shafi duk wasu hanyoyi na samun kafafen a ciki har da na tauraron ɗan adam da tashoshin kebul da kuma hanyoyin wato shafukan sada zumunta, kamar yadda hukumar ta ce labaran ƙasar ta ONC ta sanar. Fiye da 'yan jaridu 13 ne dai gwamnatin mulkin sojan Nijar ta kama, a cewar wasu alƙaluman da ƙungiyoyin kare haƙƙin 'yan jarida suka fitar a baya-bayan nan, duk da yake a tsakiyar wannan mako an sallama wasu biyu daga cikin 'yan jaridun, ciki har da Hassan Zada Bage, daraktan jaridar Tubal M4, da kuma wakilin DW Hausa Gazali Abdu Tasa, wanda ya shafe fiye da kwanaki 100 a tsare. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Rasha ta zargi Ukraine da karya yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta ta kwanaki 3 da suka cimma a ƙarƙashin jagorancin shugaban Amurka Donald Trump, tana mai cewa Ukraine ta yi raga-raga da tsarin tun ajiya. Ma'aikatar harkokin tsaron Rasha ce ta ce an karya yarjejeniyar, kana Moscow za ta ci gaba da yi mata biyayya duk da wannan mataki da ƙasar Ukraine ta ɗauka. Ita ma dai Kiev ta zargi Rasha da yin fatali da yarjejeniyar da aka kulla a baya. A wannan juma'ar ce dai shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da cewa ya tuntuɓi ɓangarorin biyu da ke ba ta kashi, kana kuma dukkaninsu sun amince da batun tsagaita buɗe wuta tare da shirin musanyar fursunoni akalla 1,000. Ko a cikin jawabinsa a dandalin faretin sojan Rasha domin nuna murna da nasara akan 'yan Nazin Jamus a lokacin yaƙin duniya na biyu, sai da shugaban Rasha Vladimir Putin ya nanata cewar ƙasar na yaƙi da sojojin haɗin gwiwa na NATO ne a ƙasar Ukraine. Ma'aikatar harkokin cikin gida a ƙasar Spain ta sanar a wannan Asabar da shirin dawo da fasinjojin nan da suka kamu da cutar, wato da suka makale a jirgin da wasu suka kamu da cutar hantavirus a ƙasashensu na asali. 'Yan ƙasashen da aka hakikance za a mayar da su sun hada da, wato sun hada da 'yan Birtaniya da Amurka da Faransa da Belgium da Holland da kuma Iceland da ma sauran wasu 'yan ƙasashe, kamar yadda ministan harkokin cikin gidan Spain ɗin ya sanar. Spain ta kuma sanar da shirinta na ba fasinjojin da ƙasashen su ba su da ƙarfi dawo da sunan take a cikin gida tallafi ko kuma taimako kafin a kai ga mayar da su. Wannan lamarin na zuwa a yayin da ko a jiya sai da hukumar lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya WHO ta ce haɗarin kamuwa da cutar ta hanta virus ga jama'a baya da wani ƙarfi. To ƙarshen labaran duniyar kenan masu sauraro, yanzu kuma lokaci yayi da zan bar ku domin sauraron shirye-shiryen da muka yi muku tanadi ɗaya bayan ɗaya. Sauraro lafiya.
DW ciniki da masana'antu.
Sama da shekaru 10 bayan dawowar harkokin kasuwanci a garin Mubi da ke arewacin jihar Adamawa, wanda 'yan ta'addan Boko Haram suka ƙwace iko da garin a baya. A cikin shirinmu na ciniki da masana'antu na wannan karon, za mu ziyarci babban kasuwan garin Mubin da ke zama ɗaya daga cikin kasuwanni mafi girma a jihar Adamawa da ke samarwa jihar kuɗaɗen shiga. Mubarak Aliyu Sabo Yaro ne daga nan Yola, jihar Adamawa, tarayyar Najeriya. Zan kasance. To madalla. Wani ƙididdiga ya yi nuni da cewa duk mako ana sayar da shanu 5,000 zuwa 7,000 a babban kasuwar garin Mubi, inda ake biyan harajin naira 250 kan kowane saniya ko sa. 'Yan kasuwa da suke harkokin kasuwanci a kasuwar na bayyana cewa duk da farfadowar harkokin kasuwanci a kasuwar bayan shekaru 10 da 'yan ta'adda suka ƙwace iko da garin na Mubi, amma har yanzu wasu da a baya suke zuwa sayan shanu a wannan kasuwar ba sa iya zuwa kamar baya. Alhaji Isiyaka Abdullahi wani ɗan kasuwa ne a babban kasuwar shanu da ke a garin na Mubi.
Yanzu za a iya kwatantawa da baya, tunda dai kasuwan ya farfado, sai dai a ce matsalan tsadan sefa da sauransu. Yanzu ma in aka zo ana iya sai da kayan Talata, wasu kuma yana raguwa a sai da su Laraba. To a gani na dai farko abun da ya fara kawo mana matsala, kaga dai farko hanya, na biyu kaga fitintunu da ya faru, matsalan Boko Haram da sauransu. Duk bako in ya saba zuwa, in an ce masa nan Mubi akwai fitinan Boko Haram, tun da ya kasance Boko Haram sun zo sun kori mutane a gari, to shi yasa duk wani bako in ya zo iyakacin Sangurore wani son ba sa iya karasuwa Mubi, saboda suna tsoro, suna gani har yanzu in sun zo akwai matsalan ɗan ta'adda, shi yake hana su karasuwa. Sannan bugu da ƙari hanya, yanzu kai lissafi daga zuwa su Mararraba su ina, hanya ba ta da kyau. Kaga mota direba yanzu zai zo zai faka motan Sangurore, ba zai karaso zuwa Mubi ba. Gwamnati in ta gyara mutane hanya, sannan gwamnati ta tabbatarwa baki waɗannan filin fa an samu zaman lafiya, ba fitinan Boko Haram da sauransu, kaga za su taho, za su zo. Kaga ko ba ko ya so zuwa, in yayi lissafi gajiyan hanya da sauransu, sai kaga ya tsaya iya inda hanya yake da kyau.
Masu shigo da shanu daga ƙasashe irin su Kamaru da Chadi a duk mako suna zuwa kasuwar na Mubi, wanda a yanzu matsalar canjin kuɗin naira zuwa sefa ke son kawo cikas, kamar yadda wannan falken mai suna Malam Kabiru Sharif ya bayyana.
A gaskiya inda muka ce za mu koma baya kamar shekaru 20 zuwa 15 da suka wuce da yanzu, akwai bambanci. A lokacin, kamar da ka faɗa, Kamaru, Sudan, Chad duka suna shigo mana, ana ciniki sosai. A rana ɗaya ana tada tirela sama da 70 a nan. In aka ce za a haɗa sati, don lokacin muna lodi daga Talata har Talata baya tsaya. Amma yanzu kwata-kwata in aka fara lodi yau, gobe, jibi, shikenan lodi ya tsaya. Wannan a ƙalubale da ya fi damun mutane daga farko, abin da ya kore su, wannan revenue da aka fara samu shine ya kori mutane. Na biyu kuma wannan saifa. Saifan na kaga bai balancing waje ɗaya ba, yau ya tafi 2,000 da kaza, gobe ya dawo 2,000 da kaza. To shine ya daɗa sake durƙufar da wanda suke zuwa daga kamar su kawo mana kayan su. Kaga da in ana loda trailer, trailer su kutum bai fi a ba da 7,000 ba na gwamnati. To yanzu ya zo zama cewa kowane trailer ɗaya sai ka ba da sama da 30,000. Saboda kowane saniya ɗaya ana karɓan 3,000 ne. In ka yi ka biya nan, kana zuwa gadon Jimeta za a kama ka. Dole sai ka biya wannan. Ƙarshen ta ma sake ci maka tara. To abun da ya sa sai falaken mu din sai suka gudu. Su 'yan Kamaru suke kawo shanu, tashin sefan nan. Da in kana da kuɗi miliyan 2, da sefan ya tashi sai kuɗin ka ya zama miliyan 1. Ta yana za ka kawo shanu? Da kana kawo shanu 15, da sefa ya tashi sai ya zama kana kawo shanu ƙwaya shida ko ƙwaya bakwai. Kaga an ragu. To daga nan sai suka ga zuwan nasu ma ba amfani, gara su rinka bi kasuwan ƙauyuka na wajensu, suna ɗan samun jakansu biyar, jakansu shida, su ci abinci da shi.
To masu sauraro, kada a sha'afa, shirin ciniki da masana'antu ake saurara daga nan sashin Hausa na DW.
Mu farka mu miƙe mu koma sana'a don ita ke da riba cikin zamani na. Ina so al'umma mu koma sana'a don bunƙasa arziki a dukkan ƙasata.
Masu sharhi kan tattalin arziki na cewa akwai rawar da gwamnati za ta taka na sauya tunani kan halin da ake ciki a garin na Mubi domin samun zuwan masu saye da sayarwa, wanda hakan zai ƙara bunƙasa tattalin arzikin jihar Adamawa. Dr. Elmonde Gambo Jibril Wani masanin tattalin arziki ne a Jami'ar Modibbo Adama da ke birnin Yola.
Gari ne mai albarka, akwai kasuwanci ana yi da mutane suna shigo daga Kamaru, daga ina daga ina, daga ko ina Afirka, West Africa. Gaskiya ana zuwa ana cin kasuwa, akai su Lagos, akwai ina akai ina, ga abinci, ga abubuwa da yawa, a shiga Kamaru, a fito Kamaru, a shiga. Gaskiya abu ne wanda zai kawo ma jihar Adamawa abubuwa mai yawa da yawa ta albarka economically. Za a samu matasa aikin yi, kuma za a kuɗin revenue su ga irin abubuwa da ake na a ciko cika ce yan yara masu ƙwace waya, yara masu kaza kaza kaza, magana insecurity zai ragu sosai gaskiya. So abubuwan da ya kamata gwamnati za ta yi shine gaskiya ta inganta, ta dan sassauta, kuma akwai wasu dan incentive da ɗan kafa da ake nema ma 'yan kasuwa, kana zuwa tsananta musu a ce magana haraji a shaƙe su a daga musu kafa daga nan, ana ba su abin da ake so a turance incentive wanda zai ba su ƙwarin gwiwa ci gaba da business din gaskiya. An haka kam gaskiya Adamawa za su samu kuɗaɗen shiga wanda ke ba za a san iyakarsu ba gaskiya, kuɗaɗe masu yawa, miliyoyi da ake magana gaskiya.
To kamar 'yan kasuwan haka sun yi magana, wasu har yanzu suna tsorace, musamman tunanin cewa ko har yanzu maganar ta'addancin Boko Haram da sauransu, domin a baya an taɓa tasan garin, saboda hakan wasu daga wasu jihohi waɗanda ba san me yake tafiya ba haka a nan sai suna kamar har yanzu akwai wannan matsalar tsaro. Ta ina gwamnati za ta shigo ta nuna wa musamman wasu da ba sa Adamawan cewa wannan kasuwan yana ci kuma za a iya wato zuwa kowane lokaci akwai tsaro?
Yau gwamnati za ta iya wannan ta hanyoyi da yawa, ta hanyar yin farfaganda ko ba ci farfaganda, faɗan yanayin abin a zahiri, a WhatsApp ne, a waye, Instagram ne, a Snapchat ne, a Facebook ne, a nuna cewa ga mutane ta shiga suna kasuwanci, gashi lafiya lau. A sai irin kafafe na irin su channels, a nuna ga mutane suna kasuwanci free, a nuna ga security a inda aka samar vigilante da waye, a dinga nuna su kullum, ana nuna ga mutane suna shiga, ana interview da talakawa, ana interview da yan kasuwa, ana interview da yan makaranta. Duka wannan zai kara nuna mutane cewa gaskiya tunanin mutane da yawa ba haka ba ne gaskiya. In an inganta kasuwan, aka yi mishi zama kasuwan zamani kamar da ake yi a nan Yola, irin shopping complex da sauransu, abin zai inganta sosai, mutane za su zo, zai kawo kuɗi da yawa. Amma an bar kasuwan haka ne anyhow, mutane su gan shi kawai ina mutum shiga kasuwa ba wani security, ko shi za a kawo musu farmaki, dole zai ƙara tsorata su. Abu ne kawai ga nan kasuwa, kamar ka je kasuwan Song, za ga abu a cakuɗi, ba wani tsari. To duka irin wannan ba hanyar kasuwa ba ne. Ana so a inganta kasuwan ne, a gina kasuwa, a sa security, a ja layi layi, ga police station, ga komi da komi. Wannan zai ba mutane, ga wajen hotel, ga wajen cin abinci ingantacce. Wannan zai ƙara inganta abun, sai ga mutane suna zuwa ba dare ba rana.
Deutsche Welle tasha ce mai tarin basira, ta shirya ta tsara don wayar da kowa. Mu farka mu miƙe mu koma sana'a don ita ke da riba cikin zamani na. Ina so al'umma mu koma sana'a don bunƙasa arziki a dukkan ƙasata.
Tuma sauraro, baki ɗaya shirin kenan na wannan karon. Godiya ta musamman ga dukkanin yan uwa da abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku. Mubarak Aliyu Sabo Yaro daga Yola, jihar Adamawa a tarayyar Najeriya, ke cewa sai mun sake haɗewa a wani shirin na nan gaba.
DW hada-hadar kasuwannin duniya.
Wani binciken masana tattalin arziki tsakanin ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa ya bayyana yadda kasuwar mako-mako ta garin Barnawa da ke a garin Kaduna, Najeriya, ke ci gaba da zama wata muhimmiyar cibiyar kasuwanci ga al'umma sakamakon kayayyakin abinci da ake safararsu daga wurare masu nisa zuwa kasuwar don saidawa. Lamarin da ke bunƙasa cinikayya da tattalin arziki, abin kuma da ke samar ɗumbin matasa kuɗaɗen shiga da kuma ke ƙarfafa ƙananan 'yan kasuwar karkara wajen ƙara tsunduma shiga harkokin kasuwanci.
Farashi ta fi kowane kasuwa ma ragowa. Sai mutum ya zo zai san cewa akwai bambanci. Mu da muke wurin mun san, muna zuwa waɗansu kasuwannin, mun san namu ta fi kowane kasuwa bambanci.
Kai, hatta ga wasu jihohin ma muna samun baƙi suna zuwa daga wasu jihohin ma, ba wai jihar Kaduna ba kaɗai.
Shirin hada-hadar kasuwanni na wannan makon, wanda ni Ibrahima Yakubu daga nan Kaduna zai jagoranci gabatarwa, zai waiwayi yadda ake gudanar da harkokin kasuwanci a sabuwar kasuwar Barnawa, wanda ke kasancewa cike makil da kayan gwari da kuma nau'ukan kayayyakin abinci daban-daban da ake kawowa.
Bonanza taliya, bonanza makaroni, kasuwan Barnawa, bonanza, bonanza.
To madalla, wannan sabuwar kasuwar mako-mako da ta fara ci tun shekarar ta gabata na samar da kayayyakin abinci da ayyukan yi ga ɗumbin matasa 'yan kasuwa. Kamar da yadda shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar Malam Abdullahi Suleiman ke cewa.
Ita wannan kasuwa duk mako-mako tana ci, ta haɗa da komai da komai da ka sani na rayuwar duniya ana kawo shi, musamman na abinci, masara.